Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin karatun littafin Mata Rahama Ne. Yau za mu tashi a kashi na 7. A ranar wata Alhamis, Baba Rakiya ta je harka cikin unguwa. Inna Halima na tatar koko. Ita ko Safina tana wanke kayan ƙannenta yayin da Laure take zaune a gefe tana murza taliya. Can sai wani almajiri ya riƙa nacin zuwa kiran Safina ta a ƙofar gida. Gaba ɗaya kowa gidan ya san ma kiran Alhaji Yahaya ne, saboda haka babu wanda ya tsinka wa yaron. Daga can ne ma Inna Halima ta ce, "Kai ka je barar ka kaji." Yaron ya sake dawowa ya ce, "Alhaji ya ce Safina in tana son ganin manzon Allah ta zo dan Allah." Laure ta dube su shekeke ta yamutsa fuska tana mai tur da su a cikin ranta. Can Safina tana mai tsaki ta shiga ɗaki ta yafo gyale ta nufi hanyar zaure. Mahaifiyarta ta ce, "Ina zaki?" Safina ta amsa ta ce, "Inna, zan je yau na yi masa kashedi da ni saboda na ga abin nasa yana so ya zama renin hankali." Inna ta nuna gamsuwarta da bayanin yar tata. A fili ma Laure ta ce, "Allah ya sawwaƙe." Halima bata ko kalle ta ba balle ta tsinka mata. Yau Alhaji Yahaya shigar wani shuɗin yadi yayi, babban riga da wando da yar ciki, sai takalman roba baƙaƙe sawu ciki. Duk da ba wata matsananciyar iska ake ba, amma Alhaji Yahaya ya ratayo rawaninsa mai ruwan goro a kafaɗa, hular kansa da raci ja, bakin nan nasa bajau da goro. Mutum ne mai tsayin gaske wanda tsayinsa har ya hana a ga kibarsa, kuma baki ne wuluk, idanunsa yan murmuri. Safinatu na isowa zaure, ganin Alhaji Yahaya ya tayas mata da zuciya. Ashe ita shirme ma take yi, bata san wannan shine ainihin Yahaya din ba. A zatanta wani aminin sa wanda take yawan ganin su suna zama a tare a kullum shine Yahayan. Ashe wannan ne mai kama da. Duka addu'a tana neman tsari da Allah ya raba ta da wannan bakar kaddara. Ta soke fuska sosai babu gaisuwa ta ce, "Kai ne mai son gani na? To gani ko lafiya?" Nan kuma sai Alhaji Yahaya yayi sororo tamkar yaro da aka tsare yayi laihi. Ga dai Safinatu ta fito yau, a zuciyarsa kuma ta yi kyau fiye da yadda ya santa. Anya yarinyar nan bata fi karfinsa ba? To amma dai ai kuɗi ke magana, kuma zai iya mallaka mata in dai za su yi aure. Amma a ganin sa ai Safinatu ba yar kowa bace, saboda haka bata fi karfinsa ba, illa dai gogewar boko kawai. Wannan fa shine tunanin Alhaji Yahaya. Ya wangala baki sannan ya dan gyara saitin bakinsa ya ce, "Safinatu manya kenan. Mutumin da ke ta sintirin ganin ki kullum tafa nake wajen ki, amma shine zaki yi min irin wannan tsayuwa, ga rashin sakin rai duk ya bayyana a fuskar ki." Safina ta miƙar da hannunta mai sirantakar yarinta ta ce, "To yau ma da ka ga na fito ba dan na fito dan in saurare ka bane, sai dan na yi maka kashedi. Daga yau sai yau sunana da zuwa gidanmu ya fita daga zuciyarka. Ni dai ba diyarka bace, kuma ba ɗaya daga cikin jikokinka bace. Hakan nan ni bana cikin jinsin zuri'arka, saboda haka ka fita harkata." Ya shafa sassan hannunsa ya murza yatsu ya ce, "Safinatu, inda wani tsari a ranki fidda ni, ni kam na ganki ina kwaɗayin son ki, kuma ko ta halin kaka sai na aure ki. Don haka ki bani haɗin kai ki saurare ni dan mu yi magana cikin daɗin rai da samun natsuwar rayukanmu." Zuciyar Safina sai turniki da ƙyanƙyami da ɗaci suka dirar mata. Ita to menene amfanin rayuwarta in har wannan ƙazamin mutumin za ta aura? Kai turma da wallahi tallahi da tsofaffi masu budurwar zuciya. Ta auri wannan kidahumi? Shin dama taɓa jin ɗacin rai da zafi na irin wannan kalma? Me yasa ta fito ta yi wannan mummunan gani ne ma da sauraron kalamai masu ɗacin nan? Kwalla suka taru a idanta, amma sai ta soma magana cikin zafin rai. "Na aure ka fa kace, idan mafarki kake ka farka, wallahi da na so ka gara na mutu. An ce ma auren soyayya hauka ne? Duk kuma duniya na rasa wanda zan aura sai kai tsoho mai bakar aniya. Ubangiji Allah ya kyauta min, yayi min kyakkyawan tsari daga mugun kudurinka." Safina na tsakiya da tsiyayawa Alhaji Yahaya tsiya. Cincin karfinta sai ga Baba Rakiya ta duro cikin zauren dib kamar an je hota. Ta dubi Safinata a tsorace ta ce, "Ke kanki ɗaya? Me ya same ki? Me zan gani haka? Alhaji Yahayan kike wa tsiya? Kin ko san matsayinsa a garin nan?" Safina ta ce, "Baba, ni ina ruwana da matsayinsa. Na dai gaya mai bana son sa, dan haka kada ya ƙara zuwa wajena. Abin da kawai nake roƙon sa kenan." Shi ko Alhaji jin kalaman Baba sai ya samu waje ya zube yana mai murna a ransa, yau ga wadda ta san darajarsa da matsayinsa a gidansu Safina. A nan Babu Rakiya ta kori Safina ta koma cikin gida ta nemi waje ta zauna, suka gaisa sosai da Alhaji tare da bashi haƙuri, sannan ta sanar da shi matsayinta a gidan. Alhaji Yahaya ya shiga ban haƙuri da ban magana da tun farko yayi sake bai aiko wajenta ba. Ta ce, "Babu komai, yanzu dai menene burinka?" Ya ce, "Ni dai Baba na na auri Safinatu kawai." Ta ce, "To ka bar komai a hannuna, ba ruwanka da ita, ai ni na haifi ubanta, idan ba ni da iko da ita ai ina da iko da mai ita." Alhaji ya jinjina kai ya ce, "Wannan haƙun tabbas haka zancen yake, Allah ya ƙara girma, godiya nake." Baba ta ce, "Ba komi wallahi, mai san ka wannan duk shirme ne na 'ya'yan zamani. A zamanin da samun irin ku za su auri 'ya'yan mu ai ci gaba ne. To shi wannan zamani ya zo da wani sanabe, yara ba sa son auren manya. Duk kuwa ba wani abu bane sai tsabar ragen sangarta. Ina laifinka da ka shallake gidaje da yawa ka zo namu? Insha Allahu ba abin da zai gagara." Yaushe rabon da ya samu nutsuwar hankalinsa game da zancen Safina irin yau? Lalle ya amince da zancen malaminsa na tsallake da ya ce babu makawa sai ya auri Safina. Babu tantama Babu Rakiya ce mabuɗin duk wata matsalarsa akan Safina. Sai ya ma rasa wace irin kyauta zai yi mata a lokacin wadda zai kuranta zuciyar Baba. Can sai ya tuno yana manne da 500 sabbi fil.
Wa'anda ya daɗe yana muku-muku da su, ya aje ne don ya burge Safinatu. Hakan nan ya shafe su da garin magani na malamin na tsallake. Babu abin da ya dace illa ya baiwa Baba Rakiya wa'annan kuɗi. Ya jirkita ya juya baya ya fiddo kuɗin daga aljihun wando, ya rage ₦100 ya bata ₦400, wato 'yan naira ɗaiɗai sabbi fil a rafa, sai kuma 'yan kwabo 50 50, wato sile 5 kenan a da, wa'anda a yanzu ake ce musu ficika, su ma na 200 kowanne man na arafa ɗinsu. Baba Rakiya ta soma 'yan noke-noke wai ba za ta karɓa ba. Alhaji Yahaya ya ce, "Haba baba, ani kuma wallahi kun gama mun komai, yadda kuka yi man ɗinnan shine kuma ƙauna da mutunci a zahiri. Saboda haka komai na baku wallahi bai gamsar da ni ba. Wannan ma so mun taɓi ne tsakani na da ku, ai sai dai na gode wa Allah da ya shige mana gaba." Ta ce amin. Sallama ta shiga gida, ta ɗan harari ɗakin Halima, ta shige ɗakinta, ta ajiye kuɗinta a ƙarƙashin gado, ta tuɓe kayan jikinta, ta ɗauko wani tsohon zanin ta ta yi ɗaurin gaba da shi, ta ɗauki buta ta zaga ban ɗaki, sai ta fito ta leƙa ɗakin Laure. Laure ta amsa, "Baba, kun dawo ne? Kai na yake sara mini shine na jiƙa hannu na sha na kwanta ya ɗallafa." Baba Rakiya ta yi mata sannu, sannan ta nufi ɗakinta, ta saki labule, ta rufe ko ina da labule ruf, ta fiddo kuɗin Alhaji Yahaya, ta zauna ta miƙe kafa ta shiga kirgawa. Kowace rafa ɗaya sai ta tisa kirgar kamar sau huɗu kafin ta amince akan ₦100 ne. Tana kirgawa tana tsinewa Halima da 'ya'yanta akan cewa su masu kashin tsiya ne. Ta gama ƙirga kuɗi da ƙyar ta ce, "Taɓiza, yanzu a yau kenan Alhaji Yahaya ya mallaka mata wa'annan kuɗi, ina ga in ta bashi Safinatu." Sai da Laure ta mula ta mulmule sannan ta shiga ɗakin Baba Rakiya. Sun daɗe suna hira, can babar ta ce, "Kai Laure, ni na rasa mugun hali irin na Halima da 'ya'yanta. Wai in banda Alhaji Haya sai ya aika, sai wa ya aika neman auren Safina?" Laura ta ce, "Wallahi baba, samun wuri ne kawai irin nasu. Shi ne ma da halin naci irin nasa, bai janyewa ya haƙura, sai ka ce tafi sauran mata usul, ya nace sai ita, yau baki ga wulakancin da ta riƙa aika masa ba." Baba ta ce, "Ai na cin masa a zauren, na kuma iske ta tana tsiyaye siyasar ranta. A nan take na koro ta na zauna na bashi baki. Yanzu dai na yi masa alkawarin zan wa babansa Awwal magana." Maganar ta yi ma Laura daɗi wani ɓangaren, kuma ba ta yi mata daɗi ba, ganin Halima za ta ƙara ɗaukaka kenan a garin nan gaba ɗaya idan har yarta ta auri mai kuɗi kamar Alhaji Yahaya. Amma kuma ganin yadda suka tsani auren Yahayan, sai shawarar Baba Rakiya ta yi wa Laura daɗi a rai. Kwana ɗaya, biyu, har zuwa kwana 4 a kullum 'yan aike na tafi bisa hanya ko shi Alhaji Yahaya, amma a madadin a ce ana sallama da Safina sai a ce ana sallama da Baba Rakiya. Kowannen su na ƙara ƙarfafa zuciyar ɗayansa, wato Baba Rakiya na gaisawa da Alhaji da ɗan uwansa, shi kuma yana shirya mata alƙawuran abin da zai masu. A yau ma alkawarin Alhaji ya bata tsoro, saboda ta je wajen wani malamin ta ya tabbatar mata da cewa idan ta aura wa Safina ta Alhaji to zai kai ta aikin haji. Zancen ya tsorata ta. Baba Rakiya har ta kasa gaskantawa, amma kuma me, suna cikin taɗi da Alhaji sai ta ji kamar a mafarki katsam ya ce, "In Allah ya yarda babu ɗaya yarinyar nan ta zo gidana a wannan shekarar, to lalle daga ke har ita sai kun sauke farali." Baba Rakiya ta muskuta ta dafa ƙirji da hannaye bibbi ta ce, "Maka fa kace Alhaji?" Yayi yar dariya ya ce, "Yo me baba, ƙauna ce fa ta zahiri nake ma wannan yarinyar. Ai na ma kammala tunani na ba zan haɗa ta da tsofaffin mata na ba. Wani gidana na nan shi zan gyara mata. Ni idan mahaifinta ma zai amince da sai na roki arziki ki koma can ki taya ta zama, tunda gidan babba ne." Baba Rakiya ta saki wata dariya ta shagalta ta ce, "Kai haba Alhaji, ai sai ai mana surutu a gari." To yau kam zuciyar Baba Rakiya fal take da farin ciki da bata taɓa farin ciki da haihuwar Halima ba irin na yau. A yau kam ta soma da na sanin kin 'ya'yan Halima da ta yi. Ta yi takaicin kin janyo su a jiki da bata yi ba. To ga dama ta samu ta cin moriyarsu. Ta faɗa a ranta. Shin ko da gaske ne da ake cewa 'ya'ya mata rahama ne? Eh to, rahamar ne kenan, tun da gashi a sanadin jika mace har za ta je ƙasa mai tsarki. A yadda iskar nan ke bugawa, ya za a yi ɗanta Malam Aminu ya iya biya mata Maka? Tarƙashi. La'asar Baba Rakiya na zaune ta kammala sallah. Ta yi zuru, tunani ya lulluɓe ta. Wai shin Safinatu za ta fara tunkara kai tsaye da zancen Alhaji ko dai ɗanta Malam Aminu? Dole dai ta nemi haɗin kan Safina. Ta buɗe baki ta ƙwallawa ta mai gari kira, ɗaya daga cikin ƙannen Safinatu. Ta mai gari ta shiga ɗakin Baba Rakiya da hanzarinta ta ce, "Gani baba." Baba ta ce, "Me Safina ke yi ne?" Ta amsa ta ce, "Kayanmu take gogewa." Baba ta ce, "Ki ce mata idan ta gama ta zo ta lallaɓe min kaina." Ta mai gari ta sanarwa da Safinatu. A zuciyar Halima ta tsargu da aiken baba. Kamar ta shirya wa ɗiyarta dabaru, amma sai ta fasa domin ta san Safina yarinya ce mai hikima. Safina ta tsefe wa baba gashinta ta kakkaɓa ƙurar, a nan kuma baban ta umarci Safina da cewa ta mutsike gashin da kananzir. Safina ta ce, "Menene dalili baba?" Sai ta bata amsa da cewa saboda zai wanke mata dukkan dattin. Kin san ni sai na kwashe wata 6 ban wanke gashi na ba.
So a shekara bai fi sau biyu nake wankewa ba. Safina ta ce, ni ko da zaki yadda ai da na dafa ruwa yanzu na wanke miki gashin ki fes madadin wannan kananzir ɗin da zai sa ki tawari. Baba ta ce, haba Safina, ta ku fa da yan yau kyau take ba ta karko. Ai shi wannan kananzir ɗin har maganin amodari da sanyin kai yake mana, sannan ga wanke datti tas. Safina ta taɓa baki ta ci gaba da aiwatar da abin da Baba Rakiya ke so. Can an soma kitso, Baba ta ce, ni ko kuna bani mamaki Safina ke da innarku. Safina tamkar ta kyaro zancen Baba ta amsa da cewa, mamakin me kenan Baba? Ta ce, imana Safinatu, wanda Allah ya masa baiwa da samun miji irin Alhaji Haya, ai da mamaki a ce an ƙi shi. Tuni Safinatu na jiran Baba Rakiya da wannan maganar, sun shirya mata sosai domin sun lura da shige da ficenta. Sai Safina ta basar kamar maganar bata shige ta ba, bata bata cikakkiyar amsa ba. Ta ce, haba Baba, ai ni wallahi da na so shiga na mutu ko na rasa saurayi mai tsanci da kucakin namiji irin Alhaji Haya, mutumin da bai kyautata wa lahirarsa ba, menene amfanin aurensa? Hakan nan tsaffin matansa 'yan kimanin shekara 60 an ce tun da suke basu taɓa cin moriyar kuɗinsa ba, sai ni ce zan amfana da shi? Sanin kowa ne a garin nan iyalinsa ba su taɓa shan koko da sukari ba. Idan suna da girkin gida su sayar da dusar da suka surfa masarar yin tuwo, sai a siyar da dusar da safe a sai sukarin da za a sha koko. Ni kam gaskiya na san duk da na san ubana talaka ne, amma yana to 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 a kusar kin iya zance maganar ta isan haka, tunda makiyansa sun riga masoyansa isowa gare ku, ai kuma sai abin da Allah ya yi. Ni dai taku ce, komi lalacewa ta ni taku ce, ba ko da kamata. Dan haka inda duk alkhairi yake dole na so ku da shi, ballantana batu na aure. Wannan kenan. Malam Aminu da safe ya shiga dan su gaisa da tsohuwarsa wato Baba Rakiya. Sun gaisa sosai, ya tambayi duk abin da ya saba, sannan ya ce, to Baba, za mu kasuwa, sai a yi mana addu'a kamar kullum akan Allah ya tsare mu gaba ɗaya mu da zuri'a. Ta ce, insha Allahu ba za mu fasa ba. Auni ko baban Awal ina so na yi maka wani tsegumi. Ya koma ya sake zama ya ce, na menene Baba? Ta ce, wai akwai wanda ya kai ma alkawarin baiwa Safinatu ne? Ya yi murmushi ya ce, haba Baba, wani alkawari? Ai yanzu zamani ya zo an daina yi wa 'ya'ya irin wannan. Mu yanzu tsakaninmu da su ai sai shawara. Balle ma Safinatu ina ganin kila karatu za ta yi, saboda na samu takardar yaba mata da aka yi daga can makarantar tasu da sa hannun malamai da shugaban makarantar tasu. To idan jarabawar ta fito, in har ta yi kyau to za ta ci gaba. Babu Rakiya ta tsoke fuska ta ce, to ni ban amince ba. 'Ya'yan kafirai kake so su zama? Karatu na arziki ai Safina ta yi, saboda haka aure za a yi mata. Ya ce, eh babu, wallahi kin faɗi gaskiya, auren na gaba da komai. Idan ta samu mijin sai na aurar da ita, a can ta yi karatun idan mijin ya amince. Amma gaskiya a yanzu kam tunda babu wani miji tsayayye to karatu za ta je. Baba ta ce, kaji irin ta ba? Duk munafincin Halima ne da ta ki sanar da kai Safina ta samu miji babban mutum Alhaji Yahaya. Malam Aminu gaban sa ya bada dam ya ce, dan Allah Baba ki daina wannan zancen. Alhaji Yahayan me? Wallahi ta zo min da zancen, wato Halima, na yi mata tsiya tas, na ce bana so na ƙara jin wannan zance. Haba Baba, ina amfanin haɗa iri da wannan mutumin da baya tsoron haɗuwarsa da Allah? A gaskiya ku daina min wannan zancen, ba zan taɓa bashi Safinatu ba. Ya miƙe gaba ɗaya abin sa ya nufi kasuwa. To masu sauraro, a nan muka kawo ƙarshen karatun littafin Mata Rahama Ne kashi na 7, sai kuma idan mun haɗu a kashi na 8 in Allah ya yarda.